Going by the mandate given to us.
Hukumar kwastan a jihar Katsina ta ƙwace kayayyakin sumoga da darajar harajin su ta kai kimanin naira miliyan 79,757. Kwantrolan hukumar na jihar, Adewale Aremu, ya sanar da hakan a lokacin da yake nuna manema labarai kayayyakin a hedikwatar hukumar da ke Katsina.
Ba wai muna so mu gaya ma mutane cewa muna aiki ba, to amma su da kansu za su gani da idanunsu cewa muna aikin. Domin kuwa wata rana za su iya zuwa su nemi a saki 'yan uwansu da ke tsare.
Kayayyakin da aka ƙwace sun hada da tirela ɗaya da motar tanka ɗaya da ƙaramar mota ƙirar Honda ɗaya da dilar gwanjo 367 da kuma buhunan shinkafa 470. Sauran kayayyakin sun hada da taliyar spaghetti katan 321 da kuskus katan 97 da kuma buhunan sukari 187 da makaroni katan 110 da dai sauransu. Sai dai kuma Aremu ya bayyana rashin jin daɗin shi dangane da yadda al'ummomin kan iyakokin Najeriya da Nijar suke taimakawa 'yan sumoga tare da yunkurin cutar da jami'an kwastan ɗin.
We discovered that the public, or perhaps let me
Mun gano cewa jama'a, musamman ma na kan iyakoki, ba su taimaka mana ta fuskar yaƙi da ayyukan fasa ƙwauri. A gaskiya zan iya cewa suna kawo matuƙar cikas ga ayyukanmu a kan iyakokin. Duk da haka za mu ci gaba da gudanar da ayyukanmu yadda ya kamata.
To do our best.
Aremu ya jinjina ma sauran hukumomin tsaro, musamman ma rundunar tsaron kan iyakoki, bisa irin haɗin kan da suke bayarwa wajen yaƙi da fasakori a jihar ta Katsina. Murtala Sani Malumfashi, Jakadiya TV.